Na bayanin Annabi Dawud alaihi salam, yadda muka ji Allah ta'ala ya faɗi irin girmansa da matsayinsa da ɗaukaka da fadala da darajoji da Allah ya yi wa wannan bawan Allah Annabi Dawud alaihi salam. Kuma an koro wannan bayani domin hakurtarwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin abin da yake gamuwa na wauta daga mushrikan Larabawa. A wannan kisa mun ji yadda wasu mutane guda biyu ko wasu guda biyu, inda wasu na cewa mala'iku ne, ko da ke magana ce mai rauni, wanda suka hauro a mihrab na Annabi Dawud inda yake ibada, wanda ba lokacin da yake yin hukunci ba, domin akwai lokutansa tsararre ne, akwai lokacin da yake hukunci, akwai lokacin da yake yin ibada. To a lokacin da yake wance yake yin ibada, wayannan mutane suka hauro kuma suka masa bayani abin da ya kawo su, sun zo ne akan yi musu hukunci akan wani saɓani da yake tsakaninsu. Wanda yake ƙara shi ya fara yin bayani, wanda ke ƙara shi ya bayani cewa yana da akuya guda ɗaya, amma wannan ɗan uwan nasa yana da awaki guda 99, amma nema yake ya rinjaye shi akan lalle sai ya bashi wannan guda ɗayan ta zama 100, shi kuma ya tashi kuma ko oho. Wannan shine ƙarar da suka kawo masa. Annabi Dawud yana jin wannan ƙala, sai Annabi Dawud sai ya ce: laqad zalamaka, haƙiƙa ya zalunce ka, bi su'ali na'jatika, da yake tambayarka, yake nacin ka bashi akuyarka, ila ni'aji, ya hada zuwa awakansa. Wannan abin da ya zalunce ka ba daidai ba ne ba. Yaya kuna yin kiwo tare, kuna haɗa dabbobinku, kada yake 99, ma'ana ba kama ƙara masa ba, kuna kama za ka karɓa ko? Yace ya zalunce ka. Annabi Dawud da ya faɗi wannan sai ya faɗi wata ɗabi'a wadda ake samu a yawa daga cikin mutane, kuma har yanzu ɗabi'ar ana samun ta. Alqur'ani kenan. Yace: wa inna kathiran min al-khulata'i, haƙiƙa akwai da yawa daga cikin waɗanda masu yin haɗaka, waɗanda suke yin haɗaka, suke yin kasuwanci, da yawa daga cikinsu la yabghi ba'dhum ala ba'd, da yawa daga cikinsu zaka samu wani ɓangare yana so ya ƙetare iyaka akan ɓangare. Da yawa daga cikin mutane idan aka yi haɗaka ta kasuwanci, ka kawo kasuwancinka, na kawo nawa, mu haɗa mu gabatar da kasuwanci. To da yawa daga cikin mutane za ka cewa in ana irin wannan sai ga wani so yake sai ya cuci ɗan uwansa. Ana mana ko ba a yi? Sai ce a gare to tun zamanin Annabi Dawud ake yi. Ko kuma Annabi Dawud ya saboda ɗabi'a ta mutane sun ce ai haka dama haka ne, ma'ana abin da ya sa kaga dama shi da yake da guda 99, ke da kake guda ɗaya, don suna yin kiwo mun haɗa su, yake damuwa ita baka. Dama mafi yawa ana samun da yawa daga cikin mutane suna irin wannan, sai ga wani sai ya cuci wani. To irin wannan ɗabi'a ce ta mutane marasa tsoron Allah, irin ta ce yake so ya maka. Sai ce waƙade ya ce illal ladina amanu, waɗanda ba sa yin haka su sai dai waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka ayyuka na ƙwarai. A ce imani da ayyuka na ƙwarai yana tsarkake bawa ga barin yin abin da bai kamata ba, yana tsarkake bawa ga barin zalunci. Gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon ayyukanka na ƙwarai, gwargwadon irin wannan tsarki da zaka samu. Yace illal ladina amanu, waɗanda ba sa irin wannan sai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Wa qalilun ma hum, amma kaɗan ne daga cikin mutane, kaɗan ne daga cikin mutane. Allah sanya mu daga cikin su. Kuma wannan daman tarayya a cikin kasuwanci, manzon Allah ya faɗa na hadisi a ma'anarsa da yake cewa Allah ya sanya shi ne na uku waɗanda suka yi haɗaka don tafi da kasuwanci. Ma'ana Allah ya ce shi ne na ukun su, kuma Allah zai taimaka musu mutukar sun yi adalci akan wannan abin da ma'ana sun yi adalci a tsakaninsu.
Amma in ba su yi adalci ba, idan ba su yi gaskiya ba, ba su yi adalci ba, Allah sai ya tsame wato hannunsa daga cikin wannan al'amura. Ma'ana Allah sai ya rabu da su, ba bisa ba sai ya rabu da su. Amma in dai za a yi, shi yasa kasuwancin da akwai tarayya an fi samun albarka fiye da wanda mutum yake yi shi kaɗai. To amma matsalar shi ne in aka yi tarayyar nan mafiya yawa sai wani ya nemi kan cewa sai ya samu wata dama a wannan kasuwancin fiye da ɗan uwansa. To amma da za a yi haƙuri, Allah ya fi dafa wannan irin kasuwanci. To wa zanna Dawud, annabi Dawud, to bayan annabi Dawud ya yi wannan bayanin, iyaka bayanin kawai da yake nan. Kada ce wa zanna Dawud, annabi Dawud sai ya tabbatar, sai ya sakankance, ya tabbatar annama fatannahu, cewa lalle Allah ya jarrabe shi ga wannan abu da ya faru da kuma wannan hukunci da ya yi. Ya tabbatar Allah ya ina sai Allah ya faɗakar da shi, lalle Allah ya jarrabe shi. Jarraba akan wannan abu da ya faru da kuma hukunci da ya yi. Akan hukunci da ya yi, malamai suna cewa jarraba a nan wasu na nuna kan cewa yanda annabi Dawud ya ba da irin wannan tsaro, ga shi kuma ba wanda yake shiga, amma ga wasu sun iya zuwa sun haura duk da tsaron da ake da shi. Wato lamarin Allah kenan. To kuma da kuma yadda suka zo masa ɗin, kuma har aka wasu malamai suna cewa kamar hakan da suka yi masa bai so hakan ba, har ya yi nufin zai musu, zai ma tuhume su akan wannan abin da suka yi masa. To wannan hadisa da ta yi da yadda suka shigo din, da yadda har ya ji tsoro, da yadda suka yi mata tambayar, da yadda suka koro bayanin, to wannan abun kamar akwai jarraba. Jarraba ta yadda suka shigo din, jarraba kuma la'alla da abin da ya yi. Jarraba ta biyu kuma shine yadda annabi Dawud ya yi gaggawar hukunci. Ma'ana sai ya mantuwa bai bi ka'ida ta hukunci ba. Me shi ka'ida ta hukunci? Duk girman laifi, duk girman laifi da aka faɗa ga wani, ka saurari wanda ake tuhuma da shi. Amma annabi Dawud a nan jarraba da Allah ya masa, sai aka kawo masa ga wani abu an yi zalunci. To irin wannan zalunci sai ya ɗebe shi, bai ma tambayi ɗan uwa kai haka aka yi, yaya abin yake. Kawai da ina jin haka ya ce laqad zalama ka bi su'alina ajika, ai ya zalunce ka, wanda da ya tambayi ɗayan mai 99 ko mai yiwuwa za a sha mamaki. To amma annabi Dawud bai haka ba. Me ya ja shi? Saboda ɗabi'a ta ɗan adam. Ɗan adam baya son zalunci. Lokacin da ka ji an yi zalunci sosai, to in baka yi sai atifa sai ta ɗauki mutum, maimakon ya sauri ya tambayi abokin husuma sai ce zai yanke hukunci. To wannan shine jaraba da Allah ya masa. Allah kuma ya kawo mana saboda wannan ya zama darasi gare mu, cewa duk lokacin da masu husuma ko lokacin za ka iya yanke hukunci tsakanin mutane, idan ka ji na ɗaya ɓangaren, to ka ji na ɗaya ɓangaren ma. Wannan shine ƙa'ida ta dukkanin hukunci. Amma kada abu ya ɗebe ka ka ce kai, ai wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. An ce wata rana Sha'abi yana wajen Shuraihul Qadi, a manyan tabi'ai ne. Suna zaune sai shi Shuraihul Qadi dama tsohon alƙali ne. Ya yi alƙalanci zamanin Umar ibn Khattab, ya yi alƙalanci zamanin Ali bin Abi Talib, ya yi alƙalanci zamanin Muawiya. Ya daɗe yana daga cikin manyan manyan alƙalai da ake ba da misali da su, wanda Allah ya ba su kuma baiwa ta iya gane hukunci. An ce wata rana yana zaune da Sha'abi, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai. Sai wata mace ta kawo ƙara, tana kuka, tana haki, da ƙyar ma take iya yin bayani saboda kuka. Shi Sha'abi ke cewa bayan ta gama bayananta, shi Sha'abi ke cewa kai lalle da ka ji kai wannan matar da ka ji an zalunce ta. Shi ke cewa a'a, ai wannan ba zai nuna an zalunce ta ba. Har sai wanda ta kawo ƙaran mun ji nasu mun bibiya. Irin wannan baya sawa ka ɗauka haka. Sai ce ba ka ganin ɗan uwan Annabi Ya ga cewa lalle wato yayi gaggawa. Shine Allah yake cewa fastaghfara rabbahu, sai ne magafarar ubangijinsa yanda ya gaggawar wannan bayani kafin ya tambayi ɗan uwansa, shi kuma bai zai shiga wannan ƙara da ake yi masa. Wannan shine babban abin da yafi saɓanin yadda a wannan kissa akwai Isra'iliyat, wasu ruwayoyi da aka samu akan Yahudawa waɗanda ni ba sai na gaya mana maku tarihin ba, domin tarihin babu daɗin ji, wanda suke dangantawa ga Annabi Dawud alaihi salam cewa shi ne wai yake so ya auri ɗaya daga cikin wani daga cikin yaransa, ɗaya daga cikin fadawansa yana da mata, wa matarsa ɗaya, shi kuma Annabi Dawud yake so ya aure ta, alhali shi yana da mata guda 99. To wanda Isra'iliya ce da abubuwan da aka hakaito gun Yahudawa, wanda kuma hakan ba daidai ba ne ba. Har ma kuma wannan hikaya da ake bayarwa ta daɗe, domin tun zamanin sahabbai, domin an rawaito ga Ali bin Abi Talib yana cewa duk wanda yake danganta kissar Uriya shine wanda aka ce Annabi Dawud yake so ya aure matarsa. Duk wanda yake faɗa kissar Uriya yake danganta ta ga Annabi Dawud, ya ce zan masa bulala guda 160. Yace bulala 160. Yace shine haddin wanda yayi wani annabi kazafi. In kai wa mutum ordinary mutum kazafi bulala nawa? 80. Ya ce amma in kai wa Annabi Dawud ko sai an ninka maka. Annabin Allah ne shi. Ka ji hukunci ina sa Ali bin Abi Talib. Kaga ma'ana kenan tun a zamanin su Yahudawa suke da wannan kissa. Kuma wanda cikin malamai ya ba da labari da cikin tabi'ai cewa suna tattaunawa da wani daga cikin shugabannin Yahudawa. Sai suna yin zance, sai shi wannan mai Yahude sai ga masa kissa ta Uriya. Sai shi wannan tabi'i ce, a wai yaya wannan kissar? Yake ce, ai wannan kissar mu muka shirya ta, in ji bai Yahuda. Ya ce ai mu muka shirya ta saboda muna so mu yi ƙace ga Annabi Dawud mahaifin Annabi Suleiman, saboda muna da wata kamar akwai wani ɗan abu tsakanin su da Annabi Suleiman. Kaji bai Yahude. Ma'ana suka ce shirya ta suka yi. Da kansa yake ba yake cewa shirya ta suka yi. To kaga wato Yahudawa ke na makiya addinin Allah tun a da ake shirya labari idan ana so a yi wata manufa da wannan labari. To kuma zaka ji ana faɗar kissa kamar ta dace da yadda aka koro labarin, cewa wayannan wanda suka zo mala'iku ne da suka zo ɗin nan sun tambaye shi ne saboda mai suna so su faɗakar da shi ne ga abin da yake so ya yi. To amma wannan ba daidai ba ne ba. Abin da yake zahiri ayat da Allah ya koro, Allah ya koro mana da irin mulki da Allah ya bawa Annabi Dawud. Kuma Allah yake so ya jarrabe shi da wasu al'amura wanda suka danganci wannan mulkin nasa. Jarraba biyu aka yi masa. Jarraba ta farko ta yadda yana da mulkin, yana da tsaron, amma shi yadda aka yi masa kutse. Kuma bayan an masa kutse aka yi rashin ladabi, aka hauro, aka hauro. Bayan an hauro ɗin kuma aka zo a tambayan ma ji tambayar da aka faɗa masa, ka yi hukunci tsakaninmu da gaskiya, kada ka yi zalunci. Kaga wannan ai ba mai babu ladabi, haka aka yi masa. To amma duk jaraba ta Ubangiji, wannan shi jaraba ta farko. Jaraba ta biyu shi kuma shine yadda lokacin da suka koro masa wannan bayani saboda jin zafin atifa sai kama sai fara hukunci kafin tambayi ɗaya ɓangaren. Wannan shine jaraba da Allah ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce fastaghfara rabbahu. Annabi Dawud sai ne magafarar ubangijinsa, wa kharra raki'an. Yana jin ina a kaga da kansa Allah ya farkar da shi, sai ya faɗi yana mai ruku'u, wa ana yana mai komawa zuwa ga Allah. A hadisin Abdullah bin Abbas ko Abbas ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta wannan aya, Annabi sai ya faɗi sai ya sujjada. Ina cikin wuraren sujjada da aka rawaito Annabi ya karanta aya sai ya sujjada.
A annabi a hadisin yake cewa Annabi Dawuda ya yi sujjada yana mai tuba ga ubangijinsa. Yace mu kuma mun yi sujjada muna masu godiya ga Ubangijinmu. Ma'ana gurin yin sujjada ne, an gane ko? Gurin yin sujjada ne. Wa kharra, kuma an samu Abbas, Abdullah bin Abbas, ya in ya karanta wannan sai ya sujjada. Sai ya karanta ayar cikin suratul An'am wanda Allah yake cewa, subhanallah, da Allah ya koro wa min zuriyatihi Dawud wa Sulaiman wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumin narfa'u darajati man nasha inna rabbaka Hakim. Wa min zuri ya koro suna annabawa baki ɗaya, sai ce ulaika alladhina hadakumullah. Wa'annan annabawan su ne wanda Allah ya shirye su. Fa bi hudahu muqtadi. A ma'ana kayi koyi da shiryarsu. To annabi Dawud, annabi Abdullah bin Abbas in yi sujada a nan sai ce Allah ce fa bi hudahu muqtadi. Ma'ana shi ma yayi koyi da annabawan Allah. To ala ai haka kuma hadisi ya zo annabi yayi sujada a wajen. Wuri ne wanda ake yin sujada wa kharra raki'an wa ana. Allah ce fa gafarna lahu zalik. Sai muka gafarta wa annabi Dawud, muka gafarta wa annabi Dawud alaihi salam, wato a wannan abin da muka jarrabe shi, in ma na damuwa da abin da aka yi masa na haurawa ɗin nan, ko kuma yadda ya yi saurin hukunci kafin ya tambayi wato ɗan uwan abokin husuma. Allah ce sai muka gafarta masa. Wa inna lahu indana la zulfa. Haƙiƙa shi annabi Dawud la zulfa, yana da kusanci a gurinmu. Lahu zulfa, yana da kusanci a wajen mu, ji Allah. Yana da kusanci a wajenmu. Wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma. A wannan ƙa'ida ce da ‘yan uwa ya kamata mu sani. Kuma wannan ƙa'idar yadda Allah yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani, haka nan ya kamata mutane ya kasance suna yin ladabi ga manyan bayan Allah. Suna yin ladabi ga manyan bayan Allah. A ɗabi'a ta Alƙur'ani, duk sanda ya koro wata kissa ta salihan bayi, to idan Ubangiji ya faɗi wani abu wanda mantuwa ko kuskure na bashariya ya kama su, in ya faɗa, to baya barin abin haka, sai Allah ya faɗi matsayin waɗannan, ko Allah ya faɗi sakamakon wannan aikin a wajensa. Allah yana yi mana haka ne domin kada wannan bayanin ya sa ka tauye darajar wannan bawan Allah, kada wannan abin ya ja ka ka zo ka faɗi wani abu wanda yake wato mummuna ga wannan bawan Allah, ko ka tauyar da darajarsa. Kaga wannan kisa da Allah ya ce wa zanna Dawudu anna ma fatannahu fastaghfara rabbahu, wannan ya sa ka nuna kan cewa ka ji a zuciyarka, ko kuma kai wani lafazi wanda yake zai munana ga janibin wato bayan Allah, wanda su kuma bayan Allah wato naman su dafi ne da shi. Idan ka taɓa naman bayan Allah, mutum baya wanyewa lafiya. Dafi ne da shi. Naman bayan Allah dafi ne. Duk wanda yake haike musu ba zai wanye lafiya ba. Wannan dafin sai ya kai shi ƙasa. To wannan ladabin albarka da Allah ya ce fa gafarna lahu zalik, sai muka gafarta masa. Sai ce a sa Annabi Dawuda an yi laifi ko an yi kaza. Sai Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa. Haƙiƙa shi yana da kusanci a gurinmu. To yaya kake jin wannan kalmar? Yana da kusanci a gurinmu kuma yana da kyakkyawan makoma. To yanzu wanda yake da kyakkyawan makoma kuma na kusa ne, eh, minal muqarrabina, ina kusa da Ubangiji. Kaga me tsakaninka da wannan? Ai shikenan sai kyakkyawan lafazi ko? To shine, to wannan ina daga cikin tarbiyya ta Alqur'ani. To in ka ɗauki wannan tarbiyya da yawa, misali kamar a cikin suratul Daha ko, inda yake cewa fa asa Adamu rabbahu fagawa, sai shi me summa ishtabahu wa taba alaihi wa hada. Ka gani ya faɗi girmansa, ishtabahu, Allah ya abana ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, fataba alaihi, ya karɓi tuba gare shi, wahada, Allah ya shiryatar da shi. Kaga haka haka. To idan ka biyo dukkanin wani guri da Allah ya faɗi wata mantuwa ko wata bashariya da Allah ya ba da hikaya ga salihan bayi, to in ya faɗi wannan, to ba a Allah baya barin irin wannan abin da ya faru sai ya yi dajiya, domin kada ka taɓa wannan abin ka kauce wa hanya. Kowa ya san kisan da ta faru ga sahabban annabi ko lokacin da abin da ya faru ga yaƙin Uhudu, lokacin da wasu suka yi kuskure wajen barin inda annabi ya ajiye su, suna zaton cewa wai ai yaki ya ƙare, wanda abin da ya same su ya same su, wanda wannan abin da suka yi kuskure ne suka yi saba manzon Allah. To amma saboda salihan bayi ne, da Allah ya faɗi kuskuren, ƙarshen ayar Allah sai faɗi matsayinsu, kuma ce wannan magana fa ta mutu, an yafe musu. Wala qad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahsunahum bi idnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Allah ya gaskata alƙawarin da ya muku ku mu'minai cewa za ku ci nasara, kuma kuka ci nasara, har kuka bi su kuna karkashe su. Amma hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, har sai da kuka samu karaya, kuka yi saɓani cikin al'amarin da aka cire ko kakku, wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so. Aka samu daga cikin ku wanda suka yi nufin duniya, yadda suka ji ɗiban ganima, wasu suka yi nufin lahira suka tsaya. Sun masarafa kun anhum, sai ga reshe ya juye da mujiya. Da kun rarako su, sai ga sun rarako abu sai juye. Allah ce liyabtaliyakum, dan Allah ya jarrabe ku abin da kuka yi. To bayan an gama faɗa, an faɗa musu dalilan, amma masu girma ne. To kada ka kuma ka je ka dinga cewa eh ai sahabban nan kaza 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 kaza, kai kuma da kanan kai kuma ka je wanda kai kuma karan kada miya ka zo kuma ka abin nan. Sai Allah ce wala qad afa anku, wala qad, Allah kawo takibi, wala qad haqiqa afa anku, Allah ya muku afuwa. Ya isa haka Allah ce, sai Allah ce wallahu zu fadlin ala almu'minin. Abin da yasa Allah ya muku afuwa, Allah ma abocin fadala ne ga mu'minai. Ma'ana su wane ne kenan? Mu'minai ne. To haka haka alqur'ani yake. To idan ka ba alqur'ani ga baki ɗaya, in dai ka sami irin waɗannan al'amura na salihan bayi, to ƙarshe sai an biyo da wannan. Ji ɗan annabi Yaqub alaihi salam, abin da suka yi wa Annabi Yusuf. Amma ƙarshen ayar kaga sai da aka zo Annabi Yusuf, a babansu ina musu gafara. Wa qalu ya abana astaghfir lana dhunubana wa in kunna inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi. Yace zan nemi gafarar Ubangiji na. Da suka je kuma gun Annabi Yusuf, shi ma tun a farko da suka fara ba ko ya ce suka ce ya ce kai mana afuwa, ya ce la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum. To kaga shi wa annabi Yaqub da suka yi wa Allah ya wani labari ya gafarta musu. Annabi Yusuf din ya musu afuwa. To kai kuma wani kuma in ya zo mai kilici ko sai ce a'a wai zai yi ta'aliqat akan kurakuransu. Sai ka ce to haka, to abin da muke koro wannan, to hatta manya-manyan malamai, hatta manya-manyan malamai, lokacin da kake karanta maganganun manyan malamai, lokacin da wani malami ya samu zamiya akan wani al'amari, to ya kamata ko za ka yi, ka yi ladabi gare shi, ka duba irin gudunmawa da ya ba wa addinin Allah, kuma ka ga cewa irin kusancin da ya samu ga Allah ta'ala wajen yi wa addinin Allah hidima, wanda ba mamaki ni da kai ba mu kama farcensa a wajen yi wa addinin Allah hidima ba. To ko da malami ne kana karantawa aka sami irin wannan, to sai ka yi mai cewa bashariya ta kama shi, to bai kamata ka faɗi mummunan magana ko magana mai kaushi ga manya-manyan malamai ba. Mutumin da yake irin wannan ba zai wanye lafiya ba. Eh, ba zai wanye lafiya ba. Ko kuma malamai idan suka yi saɓani a tsakaninsu, babba ya faɗa wa babban magana, to kai idan ka zo, to sai ka ce wannan faɗa ne na manya. Faɗa ne na Kutsa ba a cikinsu. Sun isa ne. Kuma dama ɗan adam mun san dama manya suna faɗa. Manya suna faɗa. Idan manya suka kutsa ko kai sai kai shiru. Ko da a ciki ka fahimci wanda shi ya fi zama daidai, to amma kuma kada kuma kutsa. Kamar faɗan abin da ne da mahaifi da mahaifiya. Ai suna yi ko? Yawwa, a ce da mahaifiyarka da mahaifinka suka yi faɗa. Ai kaga ai in kai mai hankali ne ko sai kai hankali ko? A da za ka zo ni wani na cewa kai amma fa wallahi mama ka wace da mutunci. Haka inda mahaifiyarka ai ba za ka ji daɗi ba ko? Ko wanda zai ce kai ai a shaka mahaifiyarka take za ka ci malam babu ruwanka. Me yasa? Saboda duk suna da girma a wajenka. To yanda mahaifanka suke da girma a wajenka, ko da sun yi faɗa ba za ka ji daɗi ba, kuma za ka so za ka yi musu kyakkyawan fata. To haka ake so ka dinga bayan Allah managarta. Haka ake so ka dinga bayan Allah managarta. Saboda ka san cewa taɓa waɗannan kana iya lalacewa. To haka nan ma bayan Allah managarta. Haka nan ma bayan Allah. An ka ji manya suna yi sai abin nan. Amma wanda yake ba shi da tarbiyya bai abin nan ba sai ya kutsa, ƙarshe kuma ya zo ya lalace. Ko jiya kai misali a ce manya, a ce mahaifinka da wan mahaifinka da ƙanin mahaifinka irin waɗannan, to duk haka ake yi. Allah ya gane da mu. To irin wannan tarbiyya ya kamata a bani. Shi yasa galibi Allah yake koya mana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ya Dawudu. Ya ce ya Dawudu, Allah ya kirawo shi. Da manzon Allah ne sai a ce ya ayyuhan nabiyyu. Shi Allah ba kiransa da sunansa. Saboda koyar da mu mu san girmansa. Kuma wannan Allah kuma yi nuna kan cewa duk annabi yana da wani ƙadari a wajen Allah sama da sauran annabawa. Allah ce ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Hakika mun sanya ka khalifa a doron ƙasa. Fahkum bainan nas bil haqq. Kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Me bil haqq, me da gaskiya? Mana kai hukunci tsakanin mutane da shari'ar Allah, da abin da yake shine daidai a wajen Allah. Fahkum wala tattabi'il hawa, kada ka bi son zuciya. In za ka yi hukunci, kada ka bi son zuciya. Wannan aya babban jan hankali ce ga shugabanni. Duk wanda Allah ya bashi wani nau'i na shugabanci, to lalle ya tabbata ya yi gaskiya a ƙarƙashin waɗanda Allah ya ba su ya jagorance su. Kuma kada ya bi son zuciya akan hukuncin da Allah ya bashi. Kaga Allah ce ya ba Annabi Dawuda, na saka khalifa a doron ƙasa, mana na baka mulki, amma kai mutane hukunci da gaskiya, kar ka bi son zuciya. To wannan babban ƙalubale ne ga farko ga shugabanni. Abu na biyu ga alƙalai. Abu na uku da dukkanin wani wanda Allah ya bashi wani jagoranci na wasu al'umma. Allah ya sa Allah ya baka jagoranci a ma'aikatan ku ne, Allah ya baka jagorancin al'umma, malami ne, Allah ya baka jagorancin ɗalibai, uba ne, Allah ya baka jagorancin gidanka. To ya kamata kai in za ka yi komai, mutum ne a gidansa yana da mata fiye da guda ɗaya, to fa hukum bainan nasi bil haqq wala tattabi'il hawa. Kakka bi son zuciya. Ma'ana zuciya inda ta karkata ba nan za ka yi ba, ba nan za ka yi ba. Wanda da ba dan lokaci ba da in ka ji hikayoyi na bayin Allah a irin wannan. Fa hukum bainan nasi bil haqq. Ina san ko Ma'mun ne a cikin halifofin Banu Abbas, wanda wani babban abokin halifa, wani babban abokin halifa, kamar a ce shugaban ƙasa, to babban abokinsa, sai suna husuma, shari'a ta kama su gurin shi wannan alƙalin, na sunan alƙalin, amma zan mai wani da tuno yanzu, sai hukunci ya kai gare su, sai suka je gurin shi wannan alƙali. Suka ce shi Ma'amun shugaban ƙasa sai ya ce yana so ya ga, sai ni kira wannan alƙalin ya zo. Alƙalin sai ya ƙi zuwa. Ya kuma aikawa sai ya ƙi zuwa. Ƙarshe sai ce ya halifa, ba na so na saba umarnin shugaba. Sai ce amma ina so kai mun afuwa, in ma ka da jirkinta ba zan zo gurinka ba har sai na gama yanke hukuncin wane da wane makusancinka, ko kuma a yi mun afuwa na Alƙalanci sun dinga zo wajen ka. Babin yana ji ku ce na gode wa Allah da Allah ya azurta ni a mulki na da alƙalai irin waɗannan. To da wala tattabi hawa, kaka son zuciya. Me illa bin son zuciya? Sai ce fa yudillaka an sabilillah. Domin son zuciya nan sai ya batar da kai ga barin tafarkin Allah. In an ce ya batar da kai ga barin tafarkin Allah, wani irin batarwa? Ko wani irin batarwa yana iya zuwa. Ko wani irin batarwa. Domin son zuciya hawa hawa ne. Wani sai ya batarwar ɗan sabo ne, wani babban sabo ne, wani ko sai ma ya kasance ma zuwa babban kafirci ma, wani ya bi son zuciya, in ka son zuciya, to sai ya batar da kai ga barin tafarkin Allah. Sai ce innal ladina yudilluna an sabilillah. Hakika kuma waɗanda suke bacewa an sabilillah ga tafarkin Allah, to lahum azabun shadid. Azaba matsananciya ta tabbata gare su yawmal hisab, a ranar hisabi. Bima su saboda watsi da suke da wannan gaskiya. Fasara ta ɗaya kenan. Fasara ta biyu, lahum azabun shadid. Azaba matsananciya ta tabbata gare su bima nasu, saboda watsi mantawa da suka yi da ranar sakamako. Ma'ana wanda yake tana ranar alkiyama ba zai bi wannan tafarki ba. Subhanakallahumma wa bihamdika,